KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Assalamu alaikum, ranka daɗe, muna son mu san ainihin menene cikakken sunanka.
Annabi alaikum salam. Sunana Umaru Aliyu Charles, wanda aka fi sani da Charles Badariya, shugaban matasa na Kola Faransa Badariya. Kan barka mu da sallah dai, Allah Ubangiji ya maimaita mana kuma ya karɓa mana ibadodin mu. Ƙaramin takaici zai muka bayani na gan duk wani matashi da abba dariya wanda ga siyasa, inda kace mai Umar Charles, ainihin Badariya kan kware Badariya, daga nan ko har ya kama daga iyakan mu gidan Talba har ya doshe Yarba Kwatas, nan kuma ya dauce area Bariki, nan kuma ya hawa wajen mita, insha Allah guda ɗaya ne.
Malam Umaru Charles, ko me za ka iya cewa akan hidimar da ka yi ma mai girma gwamna a yayin lokacin yaƙin neman zaɓe har Allah ya bashi iko ya kafa wannan gwamnatin da yake kai yanzu, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
Alhamdulillah, da ta Nasir Idris Kauran Gwandu, insha Allah a taƙaice zan ce maka gwagwarmayar da mun ka sha, gwagwarmaya ta da maza da mata Badariya sun santa. Insha Allah duk inda ka ce Umar Charles mai wakiltar matasa, dabbobin da Hassan Altine wa wanka daba 36 muke. Da Hassan Altine ya shigo ba da ya ce gaskiya yana neman don Allah a ba su gudunmuwa ta siyasa a yi Ƙauran Gwandu, saboda mun san muhimmancin shi tun lokacin da yana NUT. Mun san mutum na wanda ke taimakon marayu, mutum na wanda ke taimakon matasa. To irin wannan muhimmancin da muka don to za mu aje adawa, za mu dawo mu yi tafiyar nan insha Allah don darajar shi Ƙauran Gwandu, saboda abu na wanda ya kamata a yi dole ba da gare mu. To don haka muka nemi haɗin kan matasa kuma muka samu, alhamdulillahi. Har ɗan shi da Muzakiru yake nan ya san irin gudunmawar da taka. Na ba da kuɗi an zo an yi taro, na ba da kuɗi an so lemu an karɓi jama'a, alhamdulillahi. Sannan kuma Hajiya Nasare ta kafa mana ƙungiya ta Sadiq Wanga Gezawa, ya sani, ya ce mishi Umar Charles, ya san Umar Charles, kuma sun san irin gudunmawar da muka yi. Mun ba da kuɗi mun tara mutane mata 1000. Hajiya Nasare ta zo ta buɗe wannan taro, alhamdulillah. Kuma mun gwada mu cewa ai muna alhamdulillah muna tare da mai gida mijinta, kuma alhamdulillah mun yi iya ƙoƙarin, kuma matasa sun ba mu haɗin kai, matan aure sun ba mu haɗin kai, zama zaura sun ba mu haɗin kai, kuma mun samu haɗin kai alhamdulillah. Har an ka zo zaɓe, alhamdulillah mu samu wata tangarɗa ba.
Masha Allah, Aji Umaru Charles, kamar yadda kace kai ciyaman ne na matasan Kola Tarasa Badariya a cikin yaƙin neman zaɓen da kai na wannan gwamnati mai ci yanzu. To wane irin ci gaba ka samu a ƙarƙashin wannan gwamnatin bayan an kafa gwamnati?
Alhamdulillahi, ka san shi ci gaba Allah subhanahu wata'ala shi ke kawo shi lokacin da ta kawo shi. Wannan gwamnatin da tun da hau ta hau, gaskiya shi Geza ya yi mun iya ƙoƙarin mu cewa shi Sadi wanda muke tashi muka faɗi tashi da shi cewa muna son shi haɗa mu da ita mai girma Hajiya Nasare don taimaka, saboda muna dubin mu matasa masu tasowa ne, muna son abin da mun kawo matasa alkawari da mata zaurawa da wanda a cikin gidaje, to kai zama mu ɗin kanmu ba a yi da mu ba, san kuma gashi lokaci na karatowa. To me za mu faɗa? Suna tambayar mu ya ake ciki abun, mun ga har yanzu kai ma kan to wallahi ku yi haƙuri, kun san gonar tumbin giwa ce, tana wanga ɓangare, gobe tana wancan ɓangare. Mu yi haƙuri, insha Allah muna sa zaton yau in ba a yi da mu jibi za a yi da mu. Alhamdulillah dai yanzu a taƙaice dai babu wani abin da ake cewa kula da muka samu gwamnati, amma ba mu komi, muna muna haƙuri, kuma muna nan faɗakar da gwamnati, muna jan hankalin cewa ta kula mu matasa 'yan kasuwa masu tasowa kuma 'yan siyasa, to a duba mu saboda gobe muna son mu sa ƙarfin mu da jinin mu da kuma iyayenmu da ƙwarewar mu. In babu tallafi ba tallafin mu ko muna so mu ga mai gida Ƙauran Gwandu ya ci gaba da za mu yi, saboda ba mu da ƙarfin za mu iya taimakawa. To alhamdulillah muna neman don Allah a tuna da mu, a duba irin gwagwarmayar da muka yi, kuma muna son mu yi tafi wannan, muna son mai gida ya sake ɗaga kan karagar mulki. To dole muna neman tallafi, muna neman a kula da mu domin mu wadda tafi wadda mun kai baya, alhamdulillah.
So Malam Umaru Charles, kuma ciyaman na matasan Badariya Kola Tarasa. Kana son ka ce mana ba wani abin da gwamnati ta amfanar da kai a ƙarƙashin wannan mulki na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kamar yadda ka ce kenan?
Alhamdulillah, gaskiya babu wani taro da aka taɓa yi ko wani ƙungiya ta kira mu don ta tallafa mana da wani abu, kuma babu wani jigon ɗan siyasa wanda ya zo ya zama da mu gaskiya ya dubi irin halin da muka. Amma dai abin da muke fata Allah ya sa hakan ta yiwu kuma a duba mu kuma a kula. Amma dai yanzu a taƙaice gaskiya babu wani abin da muka samu ta gefen gwamnati har yanzu.
To abin da za mu ce maka, mu dai mun zo daga Ƙauran Gwandu Talabijin, kamar yadda muke zagayawa lungu-lungu, sako-sako, muna fira da jama'a, muna jin ƙorafe-ƙorafensu akan wannan gwamnati mai ci yanzu. To shi hakan ya bamu dama muka zo muka yi fira da kai, kuma wannan saƙon naka insha Allahu za mu isar da shi inda ya kamata.
To, sai ka ƙara yi ma al'ummar ɗaukacin duniyar musulmai barka da sallah.
Fatar Allah gwada mana wannan ƙarshen watan azumin Ramadan lafiya. Allah ya Ubangiji sa mun dace da sawaba, kuma Allah ya karɓa mana ayyukan mu, kuma Allah ya sa mun dace. Allah ya maimaita muna, kuma Allah Ubangiji ya ba kowa addu'ar da ya ta alkhairi, biyan buƙata. Abinda muke tsoro Allah ya tsiratar da mu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Allah ya taya shirku, Allah ya kama mai jagoranci, kuma Ubangiji Allah ya sa dukkan talakan da ke jihar Kebbi amfana da mulkin sa, kuma Allah ya kama masa.
Amin summa amin.
Alhamdulillah.
KGTV, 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 Ƙauran